Na idonsu na kama su. Ashe mahaifina da mijina 'yan luwaɗi ne, ban taɓa sani ba sai wannan ranar da na kama su.
Sirrin Taurari, zafafan labarai da ɗumi-ɗumi.
Da ni da mahaifina da mijina duk a kamfani ɗaya muke aiki, kuma kamfanin na mahaifina ne. Shi ya employing ɗin mijina, kuma shi ya matchmaking ɗina da mijina. Duk shi ya yi. Ban taɓa sanin mijina ba, amma ya ce ɗan abokinsa ne, sai dai abokin nasa ya jima da rasuwa, shi ya sa ma ya haɗa ni da shi domin baya son zumuncinsu ya ɓaci saboda abokin shi ya rasu. Ranar da na kama su, ranar sun fita ne akan za su je wani meeting a wani kamfanin daban. Ni kuma dama already mahaifiyana ta ce idan na tashi daga aiki, don Allah na yi ƙoƙari na biya gida domin na yi wasu miya na sa a freezer wa mahaifina da kuma ƙannena maza da suke gida. Domin mahaifiyata irin mace ne mai yin tafiye-tafiye, don haka ta yi tafiya kuma abubuwan da ta bari a cikin freezer duk ya ƙare. Mahaifina baya son abincin masu aiki, don haka shi yasa ta ce min na je na yi. Already na riga da na faɗa ma mijina akan zan je gidanmu, sai dai ban faɗa mishi wani time bane zan je gidan. Ganin fitansu shi yasa ni ma na yi amfani da daman nan na fita. Daga mahaifina mai kamfani sai mijina, wato sirikin shi kenan. Don haka mahaifina ma ba shi da wasu 'ya'ya manyan da za su iya zuwa su yi aiki a kamfanin nan. Mijina shine in charge bayan mahaifina. Bayan fitansu ni ma na yi amfani da daman kamar yadda na faɗa daga farko, na fita domin in tafi in je in yi abin da ya kamata. Na fara biya kasuwa, na je na yi su siyayyan abubuwan da ta ce min babu a gidan. Kafin nan na tafi gida na je na yi wannan stew ɗin da kuma sauran miya da ta sa in yi musu. Ina isa gida na tadda motar mahaifina a gidan. Sai na yi tunanin, a'a, ba sun ce za su je meeting ba? Sai na ce to kila sun gama meeting ɗin. Mijina ya tafi office, shi kuma mahaifina ya zo gida ya zo ya huta. Ban yi magana da kowa ba na shiga. Da na shiga, to tun da dama ba a gidan nake ba, na riga da na yi aure. Ajiye jakana kawai na yi a cikin falo. Shige kicin domin na je na yi abin da mahaifiyana ta sa ni don in samu in koma gida da wuri. Ina shiga na fara aikina kamar yadda na saba. Masu aikin su ma na tadda ba sa nan. Ina dai ta aikina ni kaɗai. Can da na gama an kira sallah, na ce bari na je sama domin na je na yi sallah. Ɗakunan ƙasa ɗakunan masu aikin gidanmu ne. Gidanmu yana da girma sosai, shi yasa na wuce sama domin na je na yi alwala domin na yi sallah a ɗakin mahaifiyana kenan. Ina haurawa nake jin wani irin gurnani wanda ban san shi ba kuma ban taɓa ji ba. Abun ya bani tsoro, amma haka na daure ba tare da na kira wani ba. Na haura domin na je na ga wannan gurnanin menene ne. Dalilin tsoro na shine ban taɓa jin irin wannan gurnanin da na ji a wannan ranar ba. A tsorace dai na ƙarasa ɗakin mahaifiyana. Da na buɗe ɗakin, me zan gani? Mijina ne yake yi da mahaifina, ba wai mahaifina yake yi da mijina ba. Wannan gurnanin na mijina ne da kuma na mahaifina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban san me nake gani ba, ban san ya aka yi ba, sai ganina na yi sun zuba min ruwa na farfaɗo. Bayan na farfaɗo, abubuwan da na gani ya sake dawowa min. Haka na sake suma. Ina ganin na suma ya kai sau uku ina farfaɗowa, ko in ce suna zuba min ruwa ina farfaɗowa. A haka bayan na dawo hayyacina ne mijina da mahaifina suke bani haƙuri, amma kuma mijina abun yana mishi ko irin ko in kulan nan, wato na kama shi da mahaifina, babu yanda na iya yi. Na ce ba komai, na ɗauki jakana, ban iya tuƙa motana ba. Napep na shiga zuwa gida. Bayan na isa gida nake ta tunanin abubuwan da ya faru. Mijina ya dawo a daren ranar, bai nuna kaman gashi na kama shi yana aikata wani abu ba ko ya min wani laifi, ya ci gaba da sha'anin shi. Bayan kwana biyun na nuna masa ina so in rabu da shi, domin tun daga wannan lokacin da na gansu nake lissafin ya zan yi a rayuwana, me ya kamata in yi, duk kaina ya ƙulle. Amma bayan wasu kwanaki na yanke shawaran akan rabuwa da shi shine mafi alkhairi. To in na rabu da shi, in na koma gida, da wani ido zan kalli mahaifina? Duk da ina aiki kuma ina da kuɗina da zan iya kama gida a waje, me zan faɗa wa mahaifiyana ya raba ni da mijina? Duk su ne tunanin da suke yawo a kaina. Bayan na gama wannan lissafe-lissafen ne na sanar da shi akan ga shawara na, ina son ya sake ni. Bai ce da ni komai ba sai washe garin bayan fitan shi. Tun daga wannan abun ya faru ban sake zuwa kamfani gurin aiki ba.
Da ya fita, sai ga message ɗin mahaifina akan ya ji abin da na faɗa wa mijina. Kar in kuskura in ce zan rabu da mijina, idan kuma na tursasa wa mijina ya sake ni, shi ma sai ya saki mahaifiyana. Sannan kuma kar in kuskura ya ji abin da ya faru a kunnen wani, in ba haka ba wallahi in yi kuka da kaina. Kuma duk abin da ya faru da mahaifiyana ni na ja mata. Ganin wannan message ɗin, hankalina ya tashi. Mijina da ya dawo bai ce da ni komai ba, sai ni ne na ce da shi, wato ya kai ƙara na gurin mahaifina kenan. Sai yake ce da ni eh, ya kai ƙara na gurin mahaifina, tare na kama su, don haka babu abin da zan iya yi a kuma ai na ji abin da mahaifina ya faɗa min, don haka shawara ya rage nawa, ko ya sake ni a saki mahaifiyana, ko kuma in ci gaba da haƙuri in zauna da shi kamar yadda mahaifiyana take haƙuri. Tun daga wannan ranar mahaifina yake ta min barazana akan in dai na kuskura na rabu da mijina, shi ma sai ya rabu da mahaifiyana. Sannan in na kuskura na bata wannan labarin ko na ba ma wani labarin nan, in yi kuka da kaina. Sannan duk abin da ya faru da mahaifiyana in yi kuka da kaina. Ban san me zai sa a yi wa mahaifiyana ba, ban san me zai sa a yi min ba, amma wallahi ina so in rabu da mijina. Tunda wannan abun ya faru na kasa sakewa da shi, bana iya mishi komai, bana iya yin komai na rayuwar aure da shi. Sauƙi na ma shine ni da shi ba mu riga da mun fara haihuwa ko ba. Dama ko da aka yi auren mun ce ba za mu haihu da wuri ba saboda muna son mu ci amarcin mu yanda ya kamata. Don Allah ku bani shawara, ina cikin tsaka mai wuya. Mahaifina yana mun barazana, mijina na nuna halin ko in kula. Ga mahaifiyana tana ta tambaya na me yake damuna, me yake damuna saboda yanda na rame. Amma na kasa faɗa mata komai saboda barazanar da mahaifina ya min. Laifi ne don na gan shi da shi da mijina kuma ina son in rabu da wannan mijin nawa? Ban ce zan tona mishi asiri ba, kawai rabuwa nake son na yi da su baki ɗaya, ya fita a rayuwana in kama kaina, ko zan je in samu wani mijin da ya dace da ni. Ba gashi mijina da mahaifina na kama su suna luwaɗi, amma kuma ana min barazana da hakan. Ana son a min fin ƙarfi. Don Allah ku bani shawara, ya zan yi? To jama'a, ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru, sannan ku ba wa wannan baiwar Allah shawara. Allah ya sa mu dace. Idan kina da labari ko kana da labari, za ka iya min magana a DM ɗina na Instagram ko ka min magana a Facebook ɗina mai suna Fatima Yahaya. Zan sa muku sunan a jikin wannan bidiyon ɗin. Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Manta ku yi subscribing akan YouTube channel ɗina, link on my bio. Subscription na YouTube ɗin.
Menene ra'ayinku game da wannan al'amarin? Duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sai kuma an jima idan kun ji mu ɗauke da waɗansu sababbin shirye-shiryen kamar kullum. Kada dai ku manta kuna tare da tashar Sirrin Taurari. Sirrin Taurari a shirye take domin faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantar da ku a kodayaushe. Domin kasancewa cikakkun 'yan wa'annan tasha mai albarka, ku yi mana subscribe kana ku danna ƙararrawa. Haka ne kaɗai zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayatattun shirye-shiryenmu a gare ku. Tashar Sirrin Taurari tana alfahari da ku a kodayaushe. Mun gode, mun gode.